بها وكلوا من رزقه وإليه النشور. فالله جعل الأرض مهدا للزراعة وأمرنا بالسعي فيها والأكل من رزقه. وقد شجع النبي صلى الله عليه وسلم على الزراعة وبين أن الزارع له أجر عظيم، فقال صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. رواه البخاري ومسلم. فكل ما ينتفع به الخلق من زرعك وهو في ميزان حسناتك. قال الله تبارك وتعالى أيضا في القرآن الكريم: والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. ففي الزراعة قوت الناس وغذاء الحيوان ومعاش البشر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المؤمنون، إن مما يؤسف عليه في زماننا أن كثيرا من الناس أعرضوا عن الزراعة وتركوا الأرض بائرة وركنوا إلى الأطماع والبطالة. يا عباد الله، الزراعة ليست مهنة الجهلة، ليست مهنة الجهلة، بل هي صناعة الأنبياء. فقد كان نبي الله آدم عليه السلام زارعا، وكذلك إدريس ونوح. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فصيلة، فإن استطاع أن لا يقوم حتى يغرسها فليغرسها. رواه أحمد والبخاري في الأدب المفرد. ففي آخر الزمان وعند قيام الساعة يؤمر العبد بغرس النخلة، فما بالنا نتكاسل ونتوانى. اللهم بارك لنا في زروعنا وأنباتنا وأرزاقنا، واجعل أعمالنا صالحة، وارزقنا الرزق الحلال الطيب يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bayan haka, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, idi na wato ƙarshen mako na duk musulmi na duk duniya, Jumu'atu babbar rana. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya azurta bayinsa bisa ƙaddararsa, kuma ya fa ainihin fifita wani sashi akan waɗansu sashi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana abin da ya shafi noma, ya sanya albarka a cikin noma da kuma amfani da bayi suke samu a yayin da suka wato yi noma. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi kaɗai yake gafarta zunubai ga bayi a yayin da suka aikata ba daidai ba suka koma zuwa gare shi. Kuma ina ƙara shaidawa babu abin bauta na gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya.
Kuma ina shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma ɗan saƙonsa ne. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Ta'ala ya ainihin wato sanya mana wata hanya, ko ya sanya mana wani al'amari, wato abin da ya shafi noma, wanda yake na da matuƙar girma da muhimmanci a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma a yayin da bayi suka gabatar da noma, suna samun amfani a wurin wato sakamakon abin da suka noma. Wannan hanya, hanya ce ta samun arziki, ta samun wato abin da za a ci na halal, kuma wato hanya ce da take tabbatar da wato abin da ya shafi wadatuwan kai. A yayin da mutum ya tsayu akan wannan, to bai jiran wani ya ɗauko ya bashi, amma yana lale marhaban da zuwan irin wannan idan ya zo, amma ba zai zuciyarsa ba za ta mutu ba yana jiran wani ya ɗauko ya bashi. Kuma wannan hanya, ko in ce noma, wato wata ɗayan-ɗayan hanya ce a yayin da al'umma suka taru suke yin ta, ƙasa za ta samu mafita wajen abin da za a ciyar da al'umma. Ubangiji Ta'ala ya sanar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce: "Huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilaihin nushur." Allah Madaukakin Sarki ya ce shi ne wanda ya sanya mana ƙasa a shimfiɗe, ya shimfiɗa mana ita kuma ya horar mana da ita. Allah Madaukakin Sarki ce: "Famshu fi manakibiha", ku ainihin wato yi tafiya a cikin sassanninta, wato sassannin ƙasan kenan, "wa kulu min rizqi", kuma ku ci daga arzikin da Allah Madaukakin Sarki ya hore muku, "wa ilaihin nushur", kuma ku sani zuwa gare shi dai tashi yake. Allah shi zai kashe ku kamar yadda ya halicce ku ya rayar da ku, kuma shi zai ta ainihin wato kashe ku har ku koma zuwa gare shi ya kuma tayar da ku. Don haka cikin abin da ya shafi wato harkar noma, Allah Madaukakin Sarki ya sanya mana akan wannan ƙasa, wato ya ainihin sanya mana akan wannan ƙasa da muke kanta, ya hore mana ita wajen abin da ya shafi wato matattaran noma. Saboda albarkar da Allah ya yi wa ƙasar Najeriya, kai ka ce wannan ayar ga mu ne kaɗai kurin Allah ya saukar da wannan ayar, ba ga sauran ƙasashe ba. Domin in ka je wata ƙasar, in an noma wani abu ba zai fito ba, sai dai abu kaza da kaza. Amma a nan Najeriya, duk abin da ake iya nomawa a duniya, in an noma shi a ƙasar Najeriya zai fito. Allah Madaukakin Sarki ya yi mana wannan arzikin, kuma Allah ya umarce mu mu zagaya mu ga waɗannan wato ƙasar da ya hore mana. Akwai ƙasar da ba ta yin noma, kamar inda suke da man fetur, amma kuma Allah ya zuba arzikinsa na man fetur a wurin, ɗanyen man fetur. Akwai ƙasar da ita ba noma ake a cikinta ba, ita karan kanta dukiya ce, sayar da ita ake yi. Akwai ƙasar da fara ce, akwai ƙasar da ja ce, akwai ƙasar da baƙa ce. Duk kalan ƙasar da ka san ana da ita a ƙasashen duniya, a Najeriya akwai ta. A Najeriya akwai ta. Allah ya hore mana wannan ƙasa. Kuma manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwaɗaitar da mu, ya shajja'a mu game da abin da ya shafi wato harkar noma, kuma ya ainihin yi mana bayani, ya luratar da mu akwai lada wanda yake mai yawa da Allah zai baiwa mutumin da ya tsayu, ya tsaya tsayin daka wajen harkar noma. A inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yanda za a samu wani musulmi ya ainihin wato shuka wata shuka ko ya dasa wata itaciya wanda za a samu tsuntsaye ko mutane ko waɗansu ɓangaren dabbobi su ci daga abin da ya ainihin wato yi da hannunsa, face sai ya samu lada a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka dukkan waɗannan ababen, duk wani abin da mutum zai samar da karan kansa na abin da ya shafi wato wata itaciya ko shuka, ya zamto cewar wannan abin mai amfani ne ko abin da zai amfanar da ɗaya daga cikin ababen da muka faɗi, to ya sani wato zai ƙaru ne Ko aikin da ya zai ƙaru a kan mizaninsa na ayyukan ƙwarai a ranar gobe alkiyama. Matuƙar cewar ya yi wannan noman da niyya ɗaya, da zuciya ɗaya, da tsoron Allah, ba wai ya yi noman da niyyar cewar Allah ya sa hatsi ya yi tsada mu samu dukiya. Kamar yadda na ga wani a ƙasar Saudiyya, a wajen haramin Makka, wajen ɗakin Ka'aba, yana rikodin, yana addu'a, yana cewa Allah ga damuna nan ka kawo mu cikinta, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka sa hatsi ya yi tsada mu samu kuɗi. To wannan mummunan nufi ne. Duk manomin da zai yi fatan hatsi ya yi tsada a gallaza ma al'umma ba shi da imani. Kuma ya sani cewar kamar yadda aka ambaci cewar idan mutum ya yi noman domin Allah, to ya sani cewar waɗancan ababen a yayin da suka amfana ba wajen gallaza ma al'umma ba, al'umma suka amfana da sauƙinsa, yana da lada da zai ƙaru a kan sikelinsa. Mu sani a ranar gobe alƙiyama, alwaznu inda Allahi mizanu tuqa, wazanin da ke ƙara nauyi ko aikin da ke ƙara nauyin mizani a ranar gobe alƙiyama na alkhairi shine na jin tsoron Allah. Ya zamto cewar ka yi noman domin al'umma su amfana da abin da ka iya nomawa, in ma sayarwan za ka yi, a saidawa al'umma ta hanya mafi sauƙi. A wata ayar Ubangiji ta'ala ya nuna mana cewar wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Ubangiji ta'ala ya ce mun ainihin wato shimfiɗa ƙasa, kuma muka ainihin wato jefa duwatsu, wa alqaina fiha rawasiya, muka jefa duwatsu. Waɗannan duwatsun aka Allah ya jefa su a cikin ƙasa domin su zama turaku, domin su zama tabbatattu, su riƙe ƙasan ta yadda ba za ta girgiza ba. Wa ambatna fiha, kuma muka ainihin wato tsirar a cikinta ita ƙasar kenan, min kulli shay'in mawzun, na daga abin da ya shafi dukkan wato abin da a iya auna shi akan sikeli, abin da zai amfanar ga al'umma, ko dai wajen ci, ko dai wajen sha, ko dai wajen amfanar da al'umma. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwana masu imani, yana daga cikin musibar da muka wayi gari a yau a wannan zamanin, mafi yawancin mutane sun kawar da kawunansu game da abin da ya shafi harkar noma. Sun mai da kansu izuwa ga, ko in ce sun mayar da ƙasa, gashi Allah ya hore mana dazuka, amma an mayar da ƙasar ta koma wato ƙeƙashashiya, ba ta da wani amfani, ko dai ma iya cewa ta ɓangaren raunin shugabanni, a yayin da mutum ke tsoron ya shiga dauji ya je ya noma, ya noma kila abin da bai wuce 500,000 ko miliyan 5 ko 10, a sace shi a ce sai an kawo miliyan 50 ko 100. Kaga ai dole ka bar harkar noma. Ko kuma ga waɗansu nan suna da filayen, lafiya lau ake zaune a yankin, ko ba su iya baiwa waɗansu gallar filin ba, ko su iya ba su kyauta su noma abin su iya amfana, ba su iya yin haka ba. To wannan lalaci ne ƙwarai da gaske. Mutane a yau sun koma makwaɗaita, mutane a yau sun koma aikin zaman banza, ba su da aikin yi. Ga mutum murjejen ƙato, ba shi da aikin yi, amma ba zai je ya noma abin da zai amfana da shi wa, ballantana al'umma su amfana. To wannan ina muke so mu isa zuwa gare shi? Shi yasa ake samun ɓarayi, dare ya yi ka biyo ta wata hanya ko da rana tsaka a buge ka, a ƙwace wayanka ko a ƙwace dukiyarka ko a ƙwace abin da ke da munasaba da wannan. Saboda mutuwar zuciya, mutum ba zai je ya noma abin da zai dogara da shi ba. Kuma wannan noman ba fa ta mutane, ba ta fa ta talakawa ba ne, ba ta jahilai ba ne. Wannan sana'a ce wacce take mai girman gaske, sana'a ce ta annabawa. Ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin annabawa na Allah waɗanda sun yi noma, akwai Annabi Adam alaihi salam, akwai Annabi Idrisu alaihi salam, akwai Annabi Nuhu alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya shajja al'umma, ya ƙarfafe su wajen wato yin abin da ya shafi noma.
Manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin zancensa cewar kada ɗaya daga cikinku ya zamto cewar ya bari tashin alkiyama ta kasance alhali yana da wata ƙwaya a hannunsa wanda zai iya shuka ta, ta fito ta iya amfanar da shi da al'umma, face ya shuka wannan abin shukan, face ya dasa wannan bishiyar ko itaciyar. Kada ya bari hakan ya kasance a tare da shi sai ya aikata wannan alkhairin. Matuƙar mutum ya samu daman da zai yi noma, to ya tabbatar ya yi wannan, domin yana ɗaya daga cikin kamar abin da na faɗi a baya, ƙarshen zamani sai ya zamto cewar a kai lokacin da za a ce ma mutum ga fili ka zo kai noma, babu insecurity a wurin, wato lafiya lau ake zaune, amma kuma sai ya nuna cewar shi ba zai yi ba, ya gwammace ya je ya ta kwaɗayi yana jiran a kammala girba abin da za a girbe ya ce a bashi. Wannan ai kwaɗayi ne, wannan ba musulmin kirki bai aikata haka. Musulmin kirki ana bukatan ya tashi ya je ya yi noma, matuƙar yana da ƙarfin da zai yi, matuƙar yana da daman da zai yi, matuƙar yana da filin da zai yi nomar, ya tashi ya je yi wannan noman. Shine mafi zaman lafiyan shi, shine mafi alkhairin shi, ba ya je yana takaffuf a hannun al'umma har ma ya zo yana jefa wata kalma, to mu dai muna nan muna jiran zakka, in an kammala na in an girbe abin da aka girbe a bamu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To a ƙarshe saƙon da nake so in isar zuwa ga al'umma game da abin da ya shafi noma, musamman masu noman, idan Allah madaukakin sarki ya taimake ka ka noma abin da ka noma, to Allah fa yana jiran haƙƙinsa. Ku bayar da haƙƙin Allah madaukakin sarki yawma hasadi, a ranar da kuka girbe abin da kuka girbe. Idan kuka ƙi baiwa Allah haƙƙinsa, to Allah yana da hanyoyin da zai ƙwata haƙƙinsa a wurinku, ta yanda ku kuma abin ba zai muku daɗi ba. To gara ku bayar tun ranku tana jin daɗin haka. Abu na biyu, yana ɗaya daga cikin abin da ya rusa harkar noma a Najeriyance a yau. A shekarun baya waɗanda suka girme mana, ko in ce suka haife mu a shekarun baya, sun sani cewar noma ta kasu kashi uku a Najeriya. Akwai noman da gwamnati ita karan kanta take yi, akwai noman da mawadata suke yi, akwai noman da talakawa suke yi. A shekarun baya wannan tsarin shi ake yi. Gwamnati tana noma abin da domin ita uwa ce maba da mama, duk filayen nan ƙarƙashin ikonta yake, tana iya noma abin da za ta iya ciyar da al'umman Najeriya duka gabaki ɗaya. Na taɓa faɗin wannan misalin wata rana a gaban wani tsohon soja, Allah ya gafarta masa, Malam Abdullahi Disfilin, ya koma ga Allah. Ya kuma tabbatar min da wannan maganar, ya ce haka maganar take, domin shi an sha kai shi dazuka ya yi gadin a matsayin shi na soja, ya kiyaye waɗannan ɓangarorin. Idan gwamnati ta yi nomanta, tana da warehouse, tana da manya-manyan sito da take zuwa ta jibge ta tare. Idan masu kuɗi su kuma suka yi, su ma suna da warehouse da sito-sito da suke tarawa su ajiye. Idan talakawa suka yi, su dama suna noma abin da suke ci ne. A yanda suka noma wannan abin, mafi yawanci talakawan da suke noma, to suna noma abin da bai wuce wata 3, 4, 5 sun cinye abin da suka noma. Amma manyan masu kuɗi masu noma, su kuma za ka ga suna yin noma wanda yake mai yawa, ta yanda a yayin da na hannun talakawa ya ƙare, su kuma in sun fahimci mutane sun fara zuwa awo kasuwa, sai su kai hatsinsu kasuwa domin a saidawa talakawa. To waɗansu ana samun mugaye, in an yi wata 2, 3, sai su fara tsanantawa al'umma. Ita kuma gwamnati sai ta fito da nata a wannan lokacin, sai ta karya farashin na ainihin wato waɗannan mugayen 'yan kasuwan, ta karya farashin nasu. To wannan abin shine ake yi a shekarun baya, amma a yanzu babu gona ko ƙwaya ɗaya da za ka ɗaga ka ce gwamnatin Najeriya tana noma, babu. Babu. Sai dai wata hanya ta daban kila da ɗaya daga cikin zai ambaci cewar gwamnati tana yi, wanda za a zo a baiwa mutane bashi bayan sun noma, a ce su bada buhu kaza ko kaza. Wannan ba noman gwamnati ba ne. Gwamnati tana yin noma ne da kanta, ba wai ta baiwa waɗansu bashi ba. Sannan mataki na uku na abin da ya shafi wato 'yan kasuwa, 'Yan kasuwan nan, ko in ce mataki na 'yan kasuwa, akwai waɗanda gwamnatin tarayyar Najeriya, ku ji abu ya yi tsadan gaske kuma ana noma shi a gari, ba wai ba a nomawa ba. Ashe gwamnati ne ta bayar da dama saboda tax ɗin da take samu a iya kaiwa Amerika, don na san akwai shekarar da doya ta yi tsada a Najeriya, amma a lokacin muka ji ana ta kai doya ƙasar Amerika da Ingila. Gida bai ƙoshi ba kuma kuna ba da dama ana fita da shi ƙasar waje. Anya kuna da hankali? To akwai alamun babu hankali ga hukumar Najeriya. Sai ƙasa ta ƙoshi ake fita da shi waje, ba wai ku riƙa tunanin abin da za ku samu ba. Abu na ƙarshe game da abin da ya shafi taki, idan akwai wakilan gwamnati a nan, don Allah muna haɗa ku da Allah ku isar da wannan saƙon zuwa ga hukuma. Hatsi ya yi arha, taki yana yin tsada. To wannan an ɗauko hanyar kashe manoma ne, domin wani kila yana nan yana tunanin cewa, ah, to idan na fitar da naira kaza na sai taki, in na zo na yi noman, hatsi fa ya yi arha, to ai asara na yi, ai gara kawai in aje noman kawai in riƙa zuwa kasuwa ni ma ina awo. Kun ga an kashe future ɗin manoma, an kashe future ɗin manoma. Za a samu da yawa waɗansu daga cikin manoma za su ja baya. Kuma ƙarƙashin wannan ina sanar da 'yan uwa musulmi a tsaya tsayin daka game da abin da ya shafi harkar noma, domin an ɓullo da wata hanyar da in kana kwaɗayin yin noman, to za a yi ƙoƙarin yadda kai a gefe ka yi watsi da harkar noma, domin suna nan suna so su yi amfani da damar 2027 wajen kamfen. An shigo da hatsi mabambanta, ana nan an jibge su a bakin boda, ana so a wadatar da al'umma abinci, a mantar da mu abin da cutarwar da aka yi mana a baya, a mantar da mu ƙara farashin man fetur, a mantar da mu karya darajar naira, a mantar da mu ƙara kuɗin kujeran aikin hajji, a mantar da mu abu kaza. To a hirɗinku na sanar da ku wannan maganar, to mutane su shiga cikin taitayinsu. Saƙo mai muhimmanci, don Allah a isar da wannan saƙon zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shekarar da ta gabata ya bayar da dama an shigo da taki ana rabawa al'umma kyauta. Kuma da ya zo tashi yin wannan kason, sai ya sa a yi kason ba a siyasance ba, bai ma dubi ɓangaren siyasa ba. Kowane polling unit aka bi abin ta matakin wannan, akwai adadin mutanen da aka ɗauka, ko mutum 10 ne za a ba su buhu 2 ne ko buhu 3 na taki a ƙarfafe su wajen harkar noma. Akwai mutane da yawa da suka tabbatar min an rubuta sunayensu kuma an ce za a ba su, wanda ni ne, in ba ku manta ba, ni na miƙe a nan na sanar cewar rana kaza ko a lokaci kaza za a kira mutane su je su aishi wannan saƙo. To mutane su tabbatar sun je, in baka je ka ansa ba to wani zai wakilce ka. A wannan lokacin kafin ranan ta yi aka canza wannan tsarin, aka koma aka siyasantar da zancen. Kuma ina da yaƙini ba da fahimta ko da sanin mai girma gwamna aka yi wannan tsarin ba. To ana kashewa, wato ayyukan alkhairin da shugabanni suke yi ana lalatawa ta ƙarƙashin ƙasa, waɗansu a ƙasa a zo a cire sunayen waɗansu a sa waɗanda aka ga dama, dan daga baya sunayen waɗanda aka sa mafi yawancinsu ba manoma ba ne. A wannan lokacin kana zuwa kasuwa za ka ga taki ko ta ko ina ana ta saidawa. To an bani taki, ni ba manomi ba, to ina zan kai? Saidawa zan je in yi, saidawa zan je in yi. Shi ko mai girma gwamna a sanar da shi kuskuren shi. Lokacin da aka raba wannan takin, Allah ya saka mai da alheri kamar yadda na faɗi, amma lokacin da aka raba wannan takin, tsakani da Allah hatsi an kusan girbe shi, bai da amfani ga al'umma a wannan lokacin, shekarar da ta gabata. Gashi yanzu damunan ta kuma kamawa, mutane sun fara noma, wasu ma abin da suka noma har ya fara ɗagowa, kila za a iya cewa a maimaita wancan alkhairin. To kuma har yanzu ba a raba wa al'umma alkhairin ba. To.
To muna tunatar da mai girma gwamna, matuƙar za a yi wannan alkhairin, to a yi shi da wuri kafin lokaci ya ƙure. Allah ya sa sauran gwamnoninmu a jihohin ƙasar nan su ma su aikata makamancin irin haka, kuma Allah ya taimaki sauran 'yan majalisu da sanatoci su ma su aikata makamancin hakan domin a taimaki manoma, a taimaki al'umma. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah muke roƙo ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa ƙarshen mu ta yi kyawu. Inna Allah ya'muruna bi thalathin wa yanhana an thalathin. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.